Faɗakar da musulmai na kudancin Najeriya da ma musulman arewacin Najeriya gabaki ɗaya game da Nedu Wazobia. Waye Nedu Wazobia? Nedu Wazobia shahararren ɗan wasan kwamedi ne wanda ya shahara wajen yin fina-finai na ban dariya, sannan yakan yi fina-finai a Nollywood. Sai dai aikin Nedu Wazobia shine cin mutunci da taɓa hurumin addinin Musulunci. Wannan bawan Allah a fina-finansa yakan fito da shiga irin ta Musulunci, a inda za ku gan shi sanye da jallabiya da harami, sannan za ku same shi da gemu, kamar yadda a nan ɗin ma za ku gan shi da gemunsa. Sai dai a kowane lokaci yakan fito ne da suna irin na musulmai. Kamar yadda ma ya shahara ne a channel na YouTube da suna Alhaji Musa. Kana rubuta Alhaji Musa za ka ga bidiyoyin wannan bawan Allah, ko kuma ka rubuta Nedu Wazobia. Za ga irin iskanci da baɗala da rashin mutunci da wannan bawan Allah yake da sunan cewa shi musulmi ne, tare da cewa wannan bawan Allah Kirista ne, ba wai musulmi ba ne, kawai dai maciyin amana ne mai ƙoƙarin ya ɓata addinin Musulunci ne. Wannan yana nuna muku irin tsananin ƙiyayya da adawar da Kiristoci suke wa addinin Musulunci. Suna bi ta kowane usulubi da kowane salo wajen wulaƙanta addinin Musulunci. Domin Nedu Wazobia fitaccen mayen mata ne, baya yin komai a fim in ba harkar mata ba, kuma galibi an fi nuna shi yana mu'amala da matayen banza. Sai dai kuma inda ɓannar take shine yana amfani da sunan Alhaji Musa, yana amfani da sunaye irin na musulmai. Duk mai hazaƙa, mai hankali, idan ya lura da abin da wannan bawan Allah yake aikatawa, zai gano cewa ana yi ne da sunan a ɓatawa addinin Musulunci suna. Ana so a nuna cewa musulmai mayin mata ne, musulmai makwaɗaita ne in sun ga mace. Wannan shine saƙon da wannan bawan Allah ya ɗauko kwangilar yaɗawa. Amma abin takaici da rashin sani, ko kuma in ce rashin sanin ciwon kai, za ka samu har abokai gare shi 'ya'yan Hausawa a Legas da wasu guraren suna jan shi a jika domin ya iya Hausa. Zai wahala ma ya yi maka fim a Nollywood ba tare da kaji ya yi magana cikin harshen Hausa ba.
A nan gurin ma cikin wannan bidiyon yana tare da 'ya'yan Hausawa ne, domin wani yaron mai baƙar riga Bahaushe ne kuma yana magana da Hausa ne, domin a comedy ɗin an nuna shi yaron baya jin Turanci, shine yake kiran ogansa ya zo ya amsa masa, ya gaya masa abin da yake buƙata a wajen. To wannan shine Nedu Wazobia, kuma haka 'ya'yan Hausawa suka gafala suke mu'amala da shi.
Yana ɗaya daga cikin mugayen ayyukan da yake aikatawa da sunan Hausa, yakan yi ashariya a cikin fim, ya ɗauko manya-manyan zage-zage ya yi, kuma yakan maimaita hakan akai-akai. Duk dai ƙoƙarinsa na nuna cewa musulmai lalatattu ne, kawai kayan ne ya rage musu, amma addinin nasu da aƙidun nasu sun bi ruwa. Ya kamata ƙungiyoyin addinin Musulunci waɗanda suke faɗa a ji su tashi su yi magana akan wannan bawan Allah. Domin inda a ce daga arewacin Najeriya 'yan Nollywood, 'yan Kannywood za su ɗauko salo irin wannan, su yi riƙa shiga irin ta fastoci ko su riƙa shiga irin ta wasu mutane masu daraja a coci, sannan su riƙa yin ayyuka na baɗala, babu shakka za ka ji ƙungiyar CAN ta fito ta yi magana ta ce ana aibanta, ana sukar addinin Kiristanci. Amma kuma mu musulmi ban san me yake damu ba, rashin sanin ciwon kai ne, tsoro ne, ko kuwa a'a son duniyarmu ne ya kai mu ga muna kallo ana taɓa addinin mu ba za mu iya cewa komai ba. Hakikanin gaskiya in haka ne kuwa mun yi asara. Ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan mu riƙa lura da su, kuma in mun gano su mu daina ɗaukar su da wasa. Matuƙar muna da damar da za mu iya kashe wata wutar, to mu yi amfani da mulkinmu ko ikonmu ko damarmu wajen ganin mun ba da gudunmawa wajen daƙile wannan fitina.
Kar ku manta cewa a yanzu a duniya babu wata hanya da
wacce wutar ta ruro a daidai wannan lokaci ake amfani da ita wajen isar da saƙo na ɓatanci ga addinin Musulunci irin fina-finai. Mu ɗauko fina-finan Indiya, shekaru masu yawa, sama da shekaru 20 zuwa shekaru 30, kai har ma sama da haka, an samu fina-finai manya-manya wanda aka yi a ƙasar domin muzanta addinin Musulunci. Sun ɗauko kwangila daga Yahudawa ta ƙoƙarin nuna cewa musulmai 'yan ta'adda ne. Galibi fina-finan da ƙasar Indiya take yi a kan fafutukar ƙwatar haƙƙin ƙasa da rikicin yaƙe-yaƙenta tsakaninta da Pakistan tana yi ne da wata manufa ta sukar addinin Musulunci tare da nuna cewa addinin Musulunci ta'addanci ne. Haka idan muka duba wasu fina-finan na Amerika, su ma za mu ga sun yi irin waɗannan ayyuka. Fina-finan ba za su ƙirgu ba domin fina-finan suna da yawa. Haka su ma waɗannan 'yan Nollywood haka lamarinsu yake, sun yi fina-finai da yawa waɗanda suke ishara zuwa ga hakan, wanda wannan bawan Allah mai suna Alhaji Musa A sunan da yake amfani da shi, ko kuma Nedu Wazobia, shi ma irin aikin da yake yi kenan, wanda muke faɗakarwa da ya kamata masu faɗa a ji su farka su ɗau mataki a kai. Hatta shirin fim wanda suka shirya a kan 'yan Shi'a, wanda jarumin nan sananne mai suna Peter Obi ya fito, shi ma dai an yi ne domin taɓa addinin Musulunci. Domin ba wai matsalolin 'yan Shi'ar ne damuwarsu ba, ba su yi ba domin bayyana matsalar 'yan Shi'a ta fuskar matsalolin tsaro ko wani abu makamancin haka, a'a, sun yi ne don su nuna cewa wannan ita ce karantarwar addinin Musulunci. Tare da cewa hatta 'yan Shi'an ba dukkan ɗan Shi'a ne yake goyon bayan tafiyar Zakzaky ta rashin son zaman lafiya ba. To ya kuma za a jingina wa dukkan al'ummar musulmi? Duk da yake sun fito da yunifom irin na 'yan Shi'a, sun fito, shi wannan Peter Obi ya fito a matsayin shi ne Zakzaky, ya kuma fito tare da wata mata a matsayin ita ce matar Zakzaky. To amma ba wannan ne manufarsu ba, kawai dai suna so su alaƙanta abin da cewa wannan shine karantarwar addinin Musulunci. Babu shakka, kamata ya a daidai wannan lokacin ba iya 'yan Shi'a ba, a'a, dukkan ƙungiyoyin Musulunci, ba ma iya na Najeriya ba, su fito su yi Allah wadai tare da ƙara ta ita Nollywood ɗin ga kotun duniya domin dakatar da ita daga yin wancan fim. Alhamdulillah, a yanzu haka fim ɗin bai fito ba, kuma na tabbata ƙorafin wasu daga cikin waɗanda suka ga hakan bai dace ba shine ya tasiri wajen tokare fim ɗin. To irin waɗannan abubuwan shi ya kamata al'ummar musulmi su riƙa yi. Wajibi ne mu san irin zagon ƙasa da makircin da maƙiya addinin Musulunci suke mana da sunan fim. Mu sani cewa makircin maƙiya addinin Musulunci bai taƙaita akan 'yan fim na kudu ko na wasu ƙasashe ba, hatta ƙasashen musulmi waɗanda suke da masana'antu na fim, babu shakka ƙungiyoyi na ɓata gari waɗanda suke son da ƙarfi da yaji sai sun ɓata addinin Musulunci sukan ɗauki kwangilar 'yan fina-finai domin su shigo da wata gurɓatacciyar tarbiyya da wasu halaye munana waɗanda addinin Musulunci ya Allah wadai da su, su shigo da su cikin al'ummar musulmai. Idan ba ku manta ba, kwana-kwanan nan na yi shiri na musamman akan tashar Arewa 24. Taken shirin shine Arewa 24 nan da shekaru 24 za ta ƙyanƙyashe wasu irin kangararrun yara. Mai yasa muka ce haka? Saboda dukkan mai hankali idan yana bibiyar Arewa 24, ko da baka bibiyar su, in har kana sauraron waɗanda suke kallon su, zaka ji suna baka labarin irin abubuwa na rashin tarbiyya da abubuwa wanda suka ci karo da addinin Musulunci wanda ake nunawa a cikin wannan tasha ta Arewa 24. To wallahi wannan makircin maƙiyanmu ne daga waje. Haka hatta su kansu 'yan Kannywood suna da abubuwa da yawa da suke aikatawa. Makircin Yahudawa ne suke ta ƙoƙarin su yi amfani da su wajen shigo da abin da bai dace ba cikin addinin Musulunci. Zan ba mu misali da wasu fina-finai na Hausa. Daga ciki wani ɗan uwa kwanaki ya taɓa yin rubutu a kansu a shafin sada zumunta akan wani fim da suka yi, wanda a cikin fim ɗin an nuna cewa ga wani ƙauye nan wanda a cikin ƙauyen mutanen ƙauyen suna kwatanta tsari na addinin Musulunci. An wa wani haddin sata, an wa wani haddin zina. A cikin fim ɗin ba a gama ba, kamar yadda ya rubuta, cewar har sai da aka nuna cewa malaman da suke ɗaukar mataki a kan masu laifi, masu gudanar da waccan shari'a ta Musulunci, su ɗin kwartaye ne, domin akwai wani mutum yana tare da matarsa sai ya yi tafiya. Bayan ya yi tafiya sai wani malamin addini a cikin fim ɗin ya riƙa neman ta. Daga bisani kuma ya ɗaura mata sharri saboda bata amince da shi ba, ya ɗora mata sharri cewa tana aikata wannan alfasha da ƙanin mai gidan, wanda hakan ya sa aka kamo ta, aka sanya ta a rami, aka jefe ta bisa ƙazafi, tare da cewa shi kuma wannan malamin akwai mataye da yawa ciki tsakanin zaurawa da 'yan mata. To wannan fim ɗin, kamar yadda bincike ya nuna, an yi ne don a muzanta shari'ar Musulunci. Kaga ita shari'ar Musulunci ba haka take ba. Ko da kuwa a ce a cikin mahukunta na addinin Musulunci an samu wani ya zame, shin shari'a ce ta koya masa haka? Ko ko shari'ar ta goyi bayan shi don shi shugaba ne ya je ya aikata? Kaga bata goyi baya ba. Dukkan wanda ya je ya aikata wannan shine ya kauce hanya, kuma haka shari'ar Musulunci ta ce shi ma a kamo shi a zartar masa da hukunci. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana ba zai yiwu a ce a zartar da hukunci akan talakawan ƙasa ba, amma kuma masu mulki da isassu da 'ya'yayensu a ƙyale su. Manzon Allah ya ce, waimullah, na rantse da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laquti'at yaduha. Manzon Allah ya ce, wallahi da za a ce Fatima 'yar manzon Allah ta yi sata, da an yanke mata hannu.
Kaga kenan Annabi ya nuna cewa babu alfarma wajen zartar da hukuncin Allah a cikin wannan addini. To don me za a riƙa gudanar da irin waɗancan fina-finai? Don a muzanta malaman addini? Don a nuna cewa shari'ar Musulunci son zuciya ne kawai, ba wai an yi ne don a zartar da hukunci a ban ƙasa ba? Ya kamata su kansu 'yan Kannywood su riƙa kula da irin waɗannan abubuwan, su kiyaye su, domin abubuwa ne da in mutum ya yi sakaci zai fa iya fita ma daga Musulunci ba tare da ya sani ba, ko kuma ya zama wani gawurtaccen munafiki, domin duk abin da zai rushe addinin Musulunci, in ka zama sila wajen shigo da shi cikin musulmai, to babu shakka ka zama gawurtaccen munafiki, matuƙar ka san illar da zai bayi zuwa garas amma kuma baka kiyaye ba. Almuhim, muna faɗakar da manya-manyan ƙungiyoyi na addinin Musulunci da su riƙa sa ido akan irin waɗannan mutanen. Duk mutumin da aka fahimci yana fakewa da fim, yana ɗauko wasu ɗabi'u na Musulunci yana gauraya su da wasu ayyuka na ɓanna, ya kamata ƙungiyoyin Musulunci su fito su yi Allah wadai, su fito kuma su ƙalubalance shi, in ta kama a yi ƙararsa a kotu domin a ƙwatarwa Musulunci haƙƙinsa. Domin inda za ku gane makirci ne, me yasa baya yin shiga irin ta fastoci, sai dai shiga irin ta malaman addinin Musulunci, ya sanya jallabiya da hula da hirami ga gemu, sannan ya riƙa amsa sunan alhazai irin na addinin Musulunci? Me yasa baya cewa fasto wane ko wane wane? To don haka ya kamata a sa masa ido kuma a yi yunƙurin ɗaukar matakin da ya dace. A ƙarshe, na gode da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Walhuda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.